أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Asabar, wadda ya daidai da 8 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Hakan kuma ya daidai da 8 ga watan 3, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Rijalus Sunna, da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin Suratul Luqman a wannan wata na Alƙur'ani, kuma in mai sauraro bai manta ba, za mu tashi kan aya na 14 a cikin wannan sura da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Na'am. Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da magana bayan wasiyoyi da Lukmanul Hakim yake yi ma ɗansa, sai ya ci gaba da kuma abin da yake da alaƙa na ci gaba da bayani game da abin da ya shafi wasiya da Allah ya ce masa ya gode masa. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkuru li wa liwalidayya ilayya al-masir. Allah ya yi wasiya ma ɗan adam bayan ya gode masa kuma ya gode ma iyayensa. Mafi mahimmanci ya gode ma ma'aifiyarsa wadda ta ɗauke shi rauni cikin rauni, cikin tsanani cikin tsanani, ko kuma cikin abin da ya shafi wahala na yau da gobe. Allah ya ce aƙalla shekara 2 ko shekara 3. Allah ya ce don a gode ma Allah kuma me a gode ma iyaye, saboda me ga Allah ne za a koma, wa ilaihil masir, ga Allah duka kowane bawa zai koma zuwa gare shi. Wannan yana ga cikin abubuwan da ya zo ci gaba da abin da ya shafi godiya wa Allah subhanahu ta'ala da ake da annabi da Luqmanul Hakim aka ce masa ya gode. Kuma yana daga cikin abubuwan da Sufyan ibn Uyayna yake cewa wanda yayi salloli guda 5 bayan sallan ya gode ma iyayensa ya roƙa musu rahama, to lalle ya gode ma Allah kuma me ya gode ma abin da ya shafi iyayensa. Sannan yana daga cikin abubuwan da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya ce lalle cikin tsanani cikin tsanani an ɗauke shi tsanani cikin tsanani, wannan abubuwan da yake da alaƙa na me na iyaye, na ma'aifiya da ta ɗauki yaro a ciki.
لأن القرآن الكريم يقرر بالأمر بعبادة الله وحده بالأمر ببر الوالدين. Allah subhanahu ta'ala bayan yayi magana akan abuta masa shi kadai, to sai kuma yayi magana abin da ya shafi biyayya ma iyaye. Walamma naha subhanahu wa ta'ala an shirki, da Allah ya hana akan hada shi da wani, kuma wa man lazimi tauhid, yana ga cikin lizimtan tauhidi da bautawa Allah shi kadai, shine abin da ya shafi kuma me al'amru bi qiyami bi haqqil walidaini, shine mutum ya tsaya akan haƙoƙin iyayensa da musu biyayya, kama jaa zalika fi suratul an-nisa wal an'am wal Isra wal Ahqaf. Wannan abubuwa ya zo cikin suratul nisa, ya zo a cikin suratul an'am, ya zo kuma cikin suratul Isra da kuma suratul Ahqaf da kuma ita wannan sura na suratul Luqman. Fa innahu subhanahu wa ta'ala fi wasiyati Luqman libnahu sanna bil wasiyati bil walidaini. Bayan yayi wasiya ma cewa a bautawa Allah shi kadai, to sai kawo masa wasiya na biyu cewa ya bauta, yayi biyayya ma iyayensa. Wa adda anna huquqihima yuhaddisu bi mujarrad at-ta'allufi mahama duna kalamin, kama jaa zalika fi suratul Isra. Lalle yana gwada cewa duk wanda ya saba musu, mummunan abu ne, bala'i ne da masifa mutum zai fada ciki a rayuwarsa in ya saba ma iyayen shi. Shi yasa hadisai sun zo da yawa, manzon Allah buka su tabbata gare shi yayi magana akan abin da ya shafi biyayya ma iyaye da kuma abubuwan da ke da alaka da shi. Za mu fara kawo ayoyi da suka yi magana akai, sannan kuma mu zo mu kawo abubuwan da ke da alaka na hadisan manzon Allah da suke magana akan abin da ya shafi mai yin biyayya ma iyaye. وجاء هذه الوصية في سورة لقمان في كلام المتعرضين بين وصية لقمان لابنه لأهمية بر الوالدين. Wannan abin ya zo saboda mai mafi ƙololuwa ne abin da mutum zai yi wasiya ma ɗansa don ya bauta wa Allah shi kaɗai, sannan kuma shi ɗan ya yi ƙoƙari ya yi biyayya wa mannan iyayen. Allah ya ce wa wasaina, ay fa uslub at-taqatib مختلف, والأسلوب يشير إلى أن هذه الآية وما بعدها ليست ممن حكاه الله تعالى عن لقمان. Wannan aya da wanda ta wuce ba yana daga cikin maganganun da shi Lukman ya ba ne. Wannan wasiya ce wadda Allah ya yi ma Lukman din, ba daga cikin hikimomi da Allah ya masa ba ne a ciki. Kuma ya gwada masa cewa ya gode ma Allah, kuma bayan ya gode wa Allah ya gode ma kuma iyayensa. Wa amarahu bi qiyami bi ibadatihi, kuma ya umarce shi da ya tsaya wajen bautawa Allah. Wala yasta'inu bi mannihi ala ma'asiyatihi, kar kuma ya ga cewa ƙananan abubuwa da zai ce zai yi game da abin da ya shi saba wa Allah, wadda ayoyin gaba za su yi magana a game da wani shafi wannan. Kama amarahu bil ihsani ila alwalidain, kamar inda ya umarta cewa ai me a kyautata ma iyaye, bil qawli tayyib wal kalamul layyin, a gaya musu maganganu mai daɗi, a gaya musu magana mai taushi, wal fi'l jamil, da kuma aiki kyakkyawa, wat tawadu lahuma, da kuma kankan da kai ga ma iyaye da musu biyayya, da kuma kyautata musu da mutunta su, da kuma abin da ya shafi faɗa musu maganganu mai kyau, da kuma kyautata musu wajen ayyuka, da kuma abin da yake da alaka da biyayya, da kuma umarnin da in suka masa kar ya saba wa Allah akan abin da ya shafi umarni. Bayan wannan hadisi ya zo na Abu Huraira, manzo Allah buka su tabbata gare shi yake cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas, baya gode wa Allah wanda baya gode wa mutane. Kuma wannan wasiya ta zo a cikin Qur'ani wajaje daban-daban. Allah ya ce wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, ya Allah ya ce wa bil walidayni ihsana. Wannan shine na farko da Allah ya fara faɗa a cikin suratul Baqara, wadda Allah ya fara magana akan biyayya mai iyaye a cikin aya na 83. Allah ya ce lallai banu Isra'ila an ɗauki alkawari gare su kar su bautawa Allah, kar su bauta ma wani wanda ba Allah ba. Sannan na biyu, game da iyaye kuma su kyautata musu, su kyautata ma iyaye, su musu biyayya. Wa fi qawlihi ta'ala, Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bi shay'an wa bil walidaini ihsana, cikin suratul Nisa aya na 36. Allah ya ce ku bauta min ni kadai, kar ku hada ni da wani. Sannan game da iyaye fa, ku kyautata musu, a musu biyayya. Kuma haka Allah ya faɗa cikin suratul An'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'an, ya ce me wa bil walidaini ihsana, game da iyaye a kyautata musu. A cikin wannan sura na suratul An'am, Allah ya magana game da abin da ya shafi biyayya ma iyaye, bayan ya ce kar a bauta ma wani wanda ba shi ba, sannan kuma ya ce a kyautata ma iyaye, shi ma a cikin aya na 151. Haka kuma ya zo a cikin suratul Isra aya na 23, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ya hukunta ko kuma Allah ya wajabta kar a bauta ma wani wanda ba Allah ba, sannan kuma me game da iyaye kuma a kyautata musu.
To wa'annan ayoyi duka da Allah ya magana a kansu, me ke ciki? Allah na gwada mana cewan bayan an yayi umarnin a bauta masa shi kadai, to yake kawo biyayya ma iyaye saboda darajar da suke da shi da matsayin da suke da shi. Mafi girma daraja shine mai biyayya ma iyaye. Saboda hadisi ya zo, manzon Allah duka su tabbata a gare shi yayi magana game da abin da ya shafi biyayya ma iyaye, kamar da Imam al-Bukhari ya rawaito cikin littafinsa Al-Adab al-Mufrad, babobi da yawa a ciki da ya shafi mai babin da yake da alaka da biyayya ma iyaye. Shi yasa ya buɗe wannan littafin ma musamman da aya da yake da mai da babi da ke da alaka mai na biyayya ma iyaye. Saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah barka su tabbata a gare shi yake cewa ya tambayi manzon Allah game da abin da ya shafi meye ne mafi kololuwa, ce me ka bautawa Allah shi kadai, kuma me kar ka hada shi da wani, game da abin da ya shafi me iyaye ka kyautata musu. Sai da aka kawo maganan iyaye tukunna aka kawo magana abin da ya shafi me yin jihadi fi sabilillah. Haka hadisi ya zo, manzon Allah barka su tabbata a gare shi yake cewa wani ya zo ya ce, manzon Allah, na zo na yi hijira, na zo wajenka, amma na bar iyayena suna kuka. Ya ce ka koma ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka, shi ma jihadi ne. Wani ya zo ya samu manzon Allah ya ce masa, manzon Allah, za mu tafi jihadi. Ya ce, shin kana da iyaye? Ya ce eh. Ya ce to ka koma ka je ka musu biyayya, shi ma jihadi ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Hadisi ya zo cikin asar, ya zo na Abdullahi dan Abbas a cikin Al'adabul Mufrad din, duk da akwai maganganu da aka yi. Abdullahi dan Abbas wani ya zo ya ce masa, ni ne nake neman, na nemi wata, sai ta ce ba ta so na. Sai wani ya zo ya ce yana son ta, sai ta yadda. Sai ni kuma na ji wannan abun a raina, sai na je na kashe shi saboda wannan fitina da yake ciki. Sai je ya kashe shi kawai saboda wannan. Ya ce masa, shin Abdullahi dan Abbas, akwai tuba da zan yi? Wani irin tuba dan yi? Sai ya ce masa, shin iyayenka suna raye? Ya ce masa, a'a, ba su raye. Shin babu ko ɗaya? Ya ce masa, eh, babu ko ɗaya. Ya ce to tashi ka tafi. Bayan ya tafi, wanda suke tare da shi suka ce, Abdullahi dan Abbas, ya ka faɗi wannan magana, me kake nufi abin da yake ciki da sauransu? Ya ce, wallahi ban san wanda in ya roƙa masa Allah, Allah zai yafe mishi ba in ba iyayensa ba. Ashe mafi girma daraja da matsaloluwa bayan bautawa Allah shine biyayya ma iyaye. Shi yasa babu mafi ɗaukaka da mutum zai yi, zai iya fitowa ya ce ni ne wane ɗan gidan wane, jikan wane. To wannan fa akwai wanda an tsince shi ne kawai an yadda shi ya isa wannan bayi da wannan kwanciyar hankalin a ransa, baya jin yana da nutsuwa a cikin rayuwarsa cewa me shi yana da wani abin da yake ganin mafi ƙololuwa a rayuwarsa, bai da wannan ni'ima, shine mai ni'iman iyaye. Bayi da dangi wajen baffanu, bayi da dangi wajen kawunai, duk bai san su ba. A wani iya an haife shi ne ta hanyar banza, amma me ba a san ma'aifin ba. Shi kuma yana nan yana rayuwa, amma wannan rayuwar ma bai da kwanciyar hankali a cikinta, saboda duk ran da wani abu ya faru aka masa gori, zai ji mummunan abu a ran shi. Duk da fa ba shi ya kawo kansa duniya ba, Allah ba zai tuhume shi akan wannan abun ba. Su ma in suka tuba Allah zai yafe musu, amma wannan abun yana cin ransa, ba zai taba mantawa ba. Shi yasa akwai wani wanda ya faru a nan garin, abun ya faru, ma'aifiyarsa ta haife shi ta hanyar da bai dace ba, kuma ya zama shi mutum na gari ne, ya iya ƙur'ani, kuma yana da alaƙa da rayuwar abin da ya shafi na addini sosai ba kaɗan ba. Hasali kullum a masallaci yake shara, shi yake kula da masallaci da kiran sallah da komai, shi yake jin sallah ma wani lokaci. Amma saboda gori da ake masa yau da gobe, aka wayi gari kawai ya mutu a masallacin, ya mutu. Za ka bincika ka samu ciwon zuciyarsa ce ta fashi saboda me? Wannan baƙin cikin abin da yake ciki na rayuwarsa. To ashe in mutum ya ga rayuwarsa a cikin wannan duniya yana da iyaye kuma ta hanyar halal aka same shi, to wallahi babu darajar da yafi wannan a rayuwarsa. Shi yasa Allah yake cewa me da ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. In ɗayan su misali aka ce shekaru ya cin musu, dukan su ne ko kuma duka biyu, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kar ka ce musu tir. Yanzu a ce a sa mutum aiki Kawai ya ce kash, wallahi Allah zai iya kama shi da fitina akan wannan. Malamai suka faɗa haka. Ƙarshen ƙololuwar rashin maganan da zaka faɗa ma iyayenka, mafi ƙanƙancin da Allah zai iya ma azaba a kansa shine me? Ka ce musu kash, wannan ma kawai fitina ne. To wani irin ƙololuwa? Hadisi ya tabbata na Abu Hurairah, manzo Allah barka su tabbata a gare shi, ke cewa babu wanda zai iya saka ma iyayensa sai face wanda ya same su a kasuwa bayi ne su, da a sai da su, ya saye su, ya yanta su. Wannan shine kawai zai iya saka musu. Wani ya goyo ma'aifiyarsa tun daga Sham, tafiyan wata guda ake yi, ya goyo ta a bayansa ya zo da ita aikin haji. Bayan an zo ana aikin hajin nan, shi yake ɗawafi da ita tana bayansa, ko ina yana zagayawa da ita, yana mata waƙa, yana ce mata wallahi ni ne raƙuminki, ba zan yi tutsu ba barantana ki faɗi, ba zan yi gudu ba barantana ki gaji, ni ne raƙuminki. Yana tafiya yana faɗin wannan. Sai aka ce Abdullahi dan Umar, kana ganin ya saka mata abin da ta yi? Ya ce wallahi ko dai da nishi ɗaya bai saka mata ba, saboda ƙololuwan darajan iyaye da suke da matsayin da suke da shi. Shi yasa manzo Allah buka su tabbata gare shi aka ce masa mafi ƙololuwan wa ya kamata in yi wa biyayya? Ya ce ma'aifiyarka. Sai waye? Ce ma'aifiyarka. Sai waye? Ma'aifinka. Na uku ba, na huɗu sai manzo Allah ya ce ma'aifinka. Saboda haka duk abin da ya kai kawo mutum zai yi, babu ƙololuwan daraja da ya gan shi yana da iyaye a nan duniya kuma me, kuma ya musu biyayya. Wani yana da dukiya, babu abin da bai da shi, amma yana son ya yi biyayya, ya kyautata ma iyayen, amma babu su yanzu, babu su yanzu, babu inda ya iya. Akwai wani da ya taba faɗa, wani malami a ƙasar nan yake cewa akwai wani wanda suka gan shi in ya zo yana harkan kasuwa, duk abin da ya fara zai samu kuɗi sosai. In ya samu wannan kuɗin, lokaci ɗaya kuma kuɗin sai ya lalace. Sai suka ce ka suna ganin wannan akwai matsalan iyaye tsakaninsa da iyayen shi. Suka yi hasashen wannan, suna kiransa da suka zanna, sai ya ce musu wallahi ma'aifinsa ne ya ce masa ya je gona a ranan, sai ya gudu ya fasa zuwa gonan, ya taho ya bar garinsu, ya zo nan, ya zo ke hannun harkan kasuwa. Aka ce to wallahi ka koma ka je ka roƙi alfarma su yafe ma, in ba haka ba dukiyar ka ma ba za ta zama ba. Sai da ya koma ya je roƙi alfarma su, kuma daga baya Allah ya bar masa dukiya. Saboda me? Wannan rashin musu biyayyan Allah zai jefa mutum cikin bala'i. Saboda Allah ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Barantana ka ga wani yanzu saboda lalacewa zai iya duka ma iyayen shi, saboda lalacewa zai iya faɗan abin da ya ga dama ma iyayensa. Yana ganin yanzu yana da dukiya, to wannan dukiyan iya ƴaƴansa da matansa ne kawai za su amfana, iyayensa ba su da komai da za su. Ai babu mafi ƙololuwan daraja da komi sama da wannan ma'aifin ko ma'aifiya. Saboda in babu su ba a san su ba, a san ba mutanen kirki ba ne, babu wanda zai yadda ya aura ma ya, kuma babu wanda za ta yadda ya dame ya auri yarka in dai ba a san kai mutumin kirki ba. To ashe mafi ƙololuwa shine mutum ya biyayya ma iyayen shi. Hadisai daban-daban manzon Allah ya magana akan wannan abin da ya shafi iyaye da musu biyayya da abin da ya shafi mai darajar su. Saboda haka bayan Allah ya ce a gode masa, a yi masa da'a, a gode masa, to kuma sai ce a gode ma iyaye, a musu biyayya. Wa wasa bil walidi tatakarraru fil qur'an duna wasiyati lil walidi. Wasiya ma iyaye, ma ma'aifiya yana nan mafi yawanci a cikin qur'ani sama da koma bayan wasiya yin biyayya ma ma'aifi. Li'anna al fitratu tatakallafu, saboda fitra na dan adam tana tabbatan cewa me, ana ganin cewa fitran dan adam tana mafi ƙololuwa yin biyayya ma ma'aifiya, saboda shi yaro da ita ya sani. Wa hiya la tahtaju ila wasiya, ba dole amma wasiya ba. Mai hankali kawai ya ishe shi, hankali fitara kawai ya kai me ka gane cewa dole ne me iyaye a musu biyayya. Wal fitratu tadfa'u ila al inayati bil hub bil jamal an nasha'u lidam al imtidad lil hayat. Fitra na hankali yana baka cewa dole ne ka kula da iyayenka, ka musu biyayya, ka musu da'a, saboda ka taso baka ma san abin da yake cikin na rayuwarka ba. Shi yasa Allah ce ka dinga cewa me, wa qur rabbi rahamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka musu rahama kamar yadda suka raine ni ina yaro.
Lokacin da yake dan jinjiri da sauransu, in sun ga dama za su iya raba ka da rayuwar duniya. Ba za ma ka san a ina kake ba, ba ma wanda ya san ka. In ya zama ma cewa me duniyar ta riga ka bata, shikenan, magana ya gare, ba a ma san wannan abun ba. Duk wannan wahalar da ake yi da sauransu duka ba za ka ma san wannan abubuwan ba. Falwalidu yabzulu kullu ma yamliku fi farhi wa sururi min gairi dancin. Ma'aifi zai kai duk kai kawo da zai da sauransu da ma'aifiya, dan me? Dan yaro ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwar shi. Ko nawa ne za a kashe game da karatu ne, a game da rashin lafiya ne, game da abin da za a sa ne, duka babu abin da ba za a yi ba. Li'anna mudafa'at ila zalika bil fitra, saboda mai fitra na hankali ya tabbatar da cewa ana yin wannan. Walil abawaini wa Adam kana lahu ibnan wa lan yakun lahu ibn. Kaga me annabi Adam ai yana da 'ya'ya, amma 'ya'yansa dukansu babu wanda bai kula da su. Amma ibnahu fa huwa fi hajatin ila takarrur nasiha. Amma 'ya'ya suna da buƙatuwa zuwa kowane lokaci zuwa ga nasiha, zuwa ga kulawa da su. Musamman a wannan zamani da muke ciki, babu fitina da yafi kana zanne da yaro ko yarinya a gida, wani na waje zai bata lissafin duk abin da kake kai. Wani duk abin da kake wahala zai bata ma rana ɗaya ko biyu, saboda waya fitina ce, social media da ake fitina ce. Kana zanne, duk wani abin da kake lissafi za a wargaza ba shi, duk wani abin da kake tunani zai zama babu shi, babu labarinsa. Lokaci ɗaya za a canja lissafi. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da ake gani, wani mutum da aka taɓa yi a Zariya yake, haka kawai sai ya tafi ABU, sai ya tafi ya shiga ABU Zaria, ko kuma ya je lokacin 'ya'yansa suna Bayero University. Haka kawai in ya je sai ya shiga, ya je ranar da ba su san zai je ba, ba su san ma da ya zo ba, sai ya shiga kawai ɗakin su yayi kace-kace da abin da yake ciki don ya ga me yake tafiya yau da gobe, saboda ya gani cewan yaya suna rubutu ko ba su kulawa da shi. Ko yaro na zuwa makarantar sakandare ko firamare, in dai ana rubutu, haka a dinga duba jakansa, ya me yake rubutawa, da me da me yake kulawa da shi, shin karatun ma na yi ko ba yi. Waya ne ko na yarinya ko na yaro, a karɓa ya yi kwana 2 ko 3, kwana 2 aƙalla yana hannunki, kiga cewa wa yake kiransa, da wa da wa suke chatting, da me yake kai kawo tsakani. In ba haka ba, wallahi duk abin da ke lissafi wani zai wargaza lissafi. Za a iya wayan gari ya gwada ma bai yadda da Allah ba. Akwai su suna nan, in kana bibiyan TikTok za a ga su, su suna nan, su ba su yadda ma akwai Allah ba, ba su ma yadda akwai Allah ba. Shi wani zai ce shi sunansa mai dan jahannama, kuma a ina fitrar da ta bashi cewa akwai wutar jahannama, a ina ya samu wannan labari? Zai ce ma ai kawai mutum ya gan shi ne a nan duniya, kamar yadda ya shafi waya ne ko kwamfuta ne, in date in expire ta yi kawai za ta yi expire kawai. Abin da yake lissafi kenan, abin da ya faɗa kenan. Ko kuma a in shekaru ya kama mutum, kamar tsohon mota ne ko tsohon ƙarfe, ai in shekaru ya kama za ta za a gajiya da ita, ya ka kawai za su yi su faɗi wannan magana haka ne. Saboda wani fitirar su suna ganin ba wanda ya halicce su, babu wanda ya yi wani abu wanda babu me ba manufa a cikin shi. Ko waya da aka yi yanzu, social media da aka yi da sauransu, an yi su akwai manufa a cikinsu. Me manufan? A kawar da hankalin mutane game da abin da ya shafi addini don a yaɗa barna da sauransu. Ko yanzu da ake ta abubuwan da yake talabishin da ake buɗe satellite da sauransu da komi, ai akwai manufa a cikinsa. Manufan shine me? A yaɗa wani fitarar da zai raba mutane da Allah. To dole ne mutum ya yi ƙoƙarin me irin wannan ya kula da shi. Dole a dinga kulawa da wannan abin da yake ciki, saboda me? Ana da buƙatuwa zuwa ga wannan abu. Akwai wanda yaron da duka za a mishi, akwai yaron da kuma nasiha ce, nasiha ne zai sami. Kuma duk wanda aka gan shi ya zama mutumin kirki, to wallahi bai taso yaron banza ba. Babu wanda ya taso yaron banza kuma ya zama mutumin kirki. Duk wanda suke yawo za a gani a gari suna nan tsofi ne, suna bara, suna roƙo, wallahi ba su bi Allah ba ne. In sun bi Allah, Allah ba zai walakanta su ba. Duk wanda ya bi Allah lokacin da yake da lafiya da komai, wallahi Allah ba zai walakanta shi lokacin da yake da bukatuwa zuwa ga taimako ba. Allah ba zai walakanta shi ba. Saboda dan adam Allah ya yi shi dama ajizi ne, shi yana da bukatuwa zuwa ga tallafi da taimako. Wannan tallafi da taimakon yasa zaka haifi yara, shekarunka in ya kai ya tafi, to su yaran sai su taimaka ma game da abin da ya shafi wannan.
To wannan na daga cikin abubuwan da mafi girma abin da mutum zai kula da shi. Saboda me? Limustaqbal waladihi, saboda yau goben yaronsa. Saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tseratar da kanku da iyalanku da wutar jahannama. Kuma Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Sai da Allah fa adatu hasrin na kalol innama, ƴaƴanku lallai dukiyanku da ƴaƴanku fitina ce. Fitina ne na me? Wani ƴaƴansa ne suke jefa shi wajen da zai iya jewa ya je nemo haramun ko ta yane ne. Wasu ƴaƴansa ne suke me abin da yake so, dole ne zai ƙoƙarin ya tara musu dan su me, dan biyan bukatarsu. Allah wani waje ma ce innama amwalukum wa auladukum aduwwan lakum, ƴaƴanku da dukiyanku ma abokan gabanku ne. Ƴaƴanku abokan gabanku ne. Ta ina abokan gabanku ne? Wajen abin da ya shafi mai yin da'a wa Allah da abin da ya shafi mai biyayya ma Allah. Wani zai iya a gidansa dole ne ya sa abin da yake tashar da dole ne akwai bacin tarbiyya ciki, saboda yana so dan ya daɗaɗa ma ƴaƴansa da iyalan shi. Baya tunanin ciwon gobensa. Manzo Allah da ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku masu kiwo ne kuma Allah zai tambaye ku game da kiwon da ya baku. War rajulu ra'in fi mali yamin wal sayyidu ra'in fi min wal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai kiwo ne kuma Allah zai tambaye shi game da kiwonsa da ai bashi. Sai da Allah fa ya ce min kololuwa da ya ce bawa da kake ɗauke da shi a gidanka mai kiwo ne, wallahi sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da ya bashi. In yarinya ne mai wanke-wanke ko mai zuwa aika, wallahi wannan aikin da aka ɗauke ta ko kuma aka ɗauke shi yake kula da shi da sauransu, wallahi Allah ya tambaye shi game da abin da ya shafi in yayi ha'inci a ciki ko kuma yayi wani abin da bai dace. To ina ga wanda yake shugaba a gida? Dole ne bayan Allah ya magana akan nami duka wannan dan me wala yamliku li abin an yu'rada ba'd ma bazala abuhu lahu wala waqt umrihi alayhi. Kuma ma'aifi baka ga baya iya mai gajiyawa wajen nemowa duk abin da zai kai kawo da sauransu, dan me? Dan zai ƙara rayuwarsa, dan me? Dan ya kula da iyalan da sauransu. Walidhalika karrara alquran alwasiyati bihima, saboda haka Qur'ani yake maimaita gaba da me biyayya ma iyaye. Wa ba'da alwasiyati bil walidayni ma'a kassa al ummi bizikri, bayan an yi magana game da iyaye duka sai Allah ya kaibance ma'aifiya da mai ambato, kama ja'a fi suratul Ahqaf wa ghayriha, kamar yadda ya je cikin su ya zo cikin suratul Ahqaf da sauransu, litabbi'aha wa mashaqqatiha, saboda me wajen ɗaukan ciki da kuma wahalar da ake ciki da sauransu. Abinda da mutum yake so yanzu to ba zai iya cin sa ba. Duk abin da mace ta ci sai ta iya amai da shi lokaci ɗaya. Duk wannan wahalar da komi, in yaro ya zo yanzu ya manta da shi. Kwanan nan bai daɗe ba a nan garin aka samu labarin cewa wani ya dinga dukan ma'aifiyarsa da ice he da ya kakkarya jikinta, ya kakkarya ta. Ba wani waje ba, musulmi ne kuma ba arni ba, musulmi ne ba wai arni ba, musulmi. Akwai wani labarin da aka samu bai fi shekara 3 ko 4 ban ga a Kaduna. Shi ya je ne, shi kuma matashi ne, ya je yana neman ina zai ga ƴan uwan ma'aifinsa ko ma'aifiyarsa. Shi duk abin da yake da shi a rayuwarsa ya ce shi babu abin da ya fi damunsa a rayuwarsa yanzu, yana son ya ga ƴan uwan ma'aifinsa ko mahaifiyar shi, kawai yana so ya ga ƴan uwansa. Shi kuma wannan da yake da su da komi, shi kuma ga abin da ya saka musu, ya zo ya yi mata duka, yana gani ya burge ya waye. To wannan fitina ce, ba masifa. Shi yasa Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Duk wanda kika sani yana fada da iyayensa, wallahi karki ma alaka da ita. Ko ɗanki ne kina gani ko yarki kina da alaka, ki sa ido da wadawa take kawanci, da wadawa suke alaka. Duk wanda suke alaka in dai ba mutumin kirki ba ne, ki raba su, ki raba su. In ba haka ba me fitina zai iya shafanta. Kuma wannan fitinan shi yasa aka ce me anil mar'i la tas'al fanzur qarinuhu. In akan mutum kar ka tambaya waye ne shi, ka duba waye mai abokansa. Ba wai mai ka tambaya abokin shi, in ka tambaya kuma magana ya kare. Aka duba waye da waye abokansa. Shi yasa Imamu Ahmad ibn Hanbal suna zanne sai aka ce masa ga wani babban malami ya shigo garin su Baghdad. Yace wajen waye sauka? Aka ce wajen ɗan kadariya ne sauka. Ce to alama ɗan kadariya ne.
Saboda haka yanzu wanda yake ɗan shaye-shaye in ya zo garin Bauchi, ina shan wiwi da ƙwaya, wallahi ka ba shi kwana 2 ko 3 zai alaƙa da wanda suke sai da wannan abu, za ka sun saba. Haka wanda yake alaƙa da ilimi, suna zuwa lokaci da za ka sun saba da wanda yake da alaƙa da ilimi. Haka wanda yake da alaƙa duk wani abin da yake mummuna, haka ne. Shi yasa manzo Allah ce al arwahu junudun mujannada. Wata ne ta hijira daga garin Makka ta zo garin Madina, tana da irin barkwancin nan. A Madina ma kuma akwai mai irin wannan. Ana zuwa sai ka ce manzon Allah yaya? Ai wance ta hijira ta zo, aka ce tana ina? Aka ce tana gidan wancan. Ai manzon Allah ce a'a, alwahu junudun mujannada. Ai ita ma tana da irin wannan alakan, ita ma kuma sai ta je wannan wajen wannan, saboda mai alaka ne da su irin wannan. To mutum ya dinga kulawa da irin wannan. Wa mashaqqatin fi tarbiyati alwaladi faqad hamalat ummuhu. Mafi tsananin wahala da ake ciki, mahaifiya ta ɗauki mutum a ciki, ya tazdadu kullu ma saqala batnahu. Duk lokacin da cikin ya ƙara watanni ana shan wahala, kullum wahalan na ƙaruwa, yau da gobe, yau da gobe, cikin rauni, cikin rauni. Wala tanqallu min sha'ani al'abi. Amma duka wannan abin da ke ciki me ba za a gushe ba, ana nan ana ciki. Wala tasdafu min duriha min durin al-ihsas fil kaddi wan nasbi li tarbiyatiha li ibn wa atma'iha. Saboda me ba za ta gajiya wajen kulawa da ci da sha da yau da gobe, duk wahalan da ake ciki da komi ba za a gushe da wannan ba. Duk a haka ana haƙuri, ana ci gaba da me har a zo a sauke aƙalla shekara 3. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce me wal walidati yurdaina hawlain hamilaini shahami liman arada an yatimma rada. Aƙalla in kai lissafi wata 30 ake yi daga ɗaukan ciki zuwa har shayarwa, wata 30 ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Shi yasa ba wai bature ne ya kawo tsarin cewa ayi shekara 2 ana shayarwa ba, wallahi a'a, manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa tun ba yau ba. Allah ne ya faɗa a cikin Qur'ani. Saboda haka malamai suke cewa ya yanzu za a iya samu mace ta aure me tana da ciki ta yi shekara 3 tukuna ta aihu, yaro ya kai shekara 3 ya aihu tukuna a haife shi, ana iya samu. An samu magabata wanda ya yi shekara 4 a ciki, an haife shi ma ya gama haƙori, an samu. Saboda haka ana iya samun wannan matsala. Mutum ya bar duniya bayan shekara 2 matarsa ta aihu, kuma bata yi aure, bata yi wani aure ba, kuma bata yi wani fasikanci ba, kuma ɗansa ne, ba za a ci, ba za a kore ba, saboda an taɓa samu a tarihi, ba za a kore ba. Kuma wanda ya kore sai dai kawo saidu, ba za a kore ba. Ba a santa mutumiyar banza ba ne, mutumiyar kirki ne, kuma mijinta ya rasu shekara 2 cir ko shekara 3 tukuna ga ta haihu, shikenan ba za a ce ba ɗansa ba ne, saboda ana samu, an taɓa samu, amma ba shi ne mafi yawa ba. Wannan ba zai sa a kore ba. Shi yasa manzo Allah barka su tabbata a gare shi, an tambaye shi game da abin da ya shafi biyayya, ya ce he da ya faɗa ma'aifiya su uku tukunna ya kawo wannan. Yana daga cikin kuma abubuwan da me Allah subhanahu wa qarrara al-ayatu ila muddatir rida'at sanatayn kama qala Allah ta'ala. Kuma ayar ta tabbatar da cewa akalla shekara 2 ake shayarwa. Wa fisaluhu ay fat'amuhu fi nihayatil rida, abincin da zai dinga ci har na gargadan ne ƙarshen shayarwa shine mai amaini shekara 2. Kama yuqarriru qaulullahi azza wa jalla wal walidati yurdaina hawlaini yurdaina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yatimma rida. Kuma haka ne wanda yake so ya cika shayarwa ai shekara 2 shine. Ashe cewan ai tazaran aihuwa na shekara 2 Allah ne ya fara faɗa, ba wai bature ne zai zo kawo wannan magana. Amma ana iya samu ko Alhassan da Husaini da ake faɗa jikokin manzon Allah, ai tsakaninsu shekara ɗaya ne, tsakaninsu shekara ɗaya, ba tare aka haife su ba, ba yan biyu ba ne. An haifi Alhassan na farko, Sayyidina Ali ya ce sunansa yaƙi, manzon Allah ce a sunansa Hassan. Da aka haifi na biyu ma ya ce sunansa yaƙi, sai manzon Allah ce sunansa Husaini. Jikokin manzon Allah guda biyu nan ba yan biyu ba ne, tsakaninsu shekara guda ne, ba yan biyu ba ne su. Amma saboda soyayya da ake ma wannan a ƙasar Hausa sai ka samu in an haifi yan biyu ko ma ba a ma samu su wani suna daban, akan bar su ne kawai da sunansu aka ce suke zuwa, saboda gwada girman soyayya da ake gwada ma Iyalan gidan manzon Allah ya su tabbata a gare shi. Sannan yana daga cikin abubuwan da me wa qad istanbata al-ulama min hadhihi al-aya, malamai sun istinbadi cewa anna aqalla muddatul hamli sittata ashhur. Aqalla ana ganin gurgudun abin da mutum za a iya ce mace yau ta yi aure, yau 8 ga watan Ramadana, sai aka ce gashi yau ta cika wata 6, yau ɗin nan ta cika wata 6 sai ta aihu, bai sai kore ba ɗansa ba ne, bai sai kore ba. Wannan wata 6n magana ya ƙare. In ya kore sai dai kawai aje ya yi li'ani a masa, ko kuma mai ya yi ƙazafi a masa bulala, ko kuma ya yi li'ani, amma bai isa ya kore ba. Wata 6 ne daidai shi kenan magana ya ƙare. Kuma ba wadda dai zo ya ce a ai banda kaza, ai mu muna ganin akwai matsala kaza, duk wannan ƙarya ne. Duk wacce ta zo ta faɗi wani mummunan magana akai, ya kamata a mata bulala saboda ƙazafi ta yi, ƙazafi ne. Wata 6 magana ya ƙare, saboda ya tabbata abubuwan da malamai suka istinbadi akai. Wa yukazu minha aidan anna atwal muddatar rida'a amaini, kuma an samu cewan mafi kololuwan shayarwa da za a samu shine shekara 2, kama sarraha bil ayatu suratul baqara, kamar inda mai da suratul luqman, suran ayatul ayan da take cikin baqara, ayan cikin luqman din da muka karanta suna tabbatar da haka. Allati nahnu mustadriha annaha idza laysa fihi ma dhikrun lil hamli, kaga a ciki mai babu maganan ay mai ya ɗaukan cikin ma a ciki. Faman adkala fihi ma muddatul hamli min al mufassirin fa huwa mujanibun lis-sawabi li'annahu tasrihun bil fitri. Saboda me wani ya shigar da wannan, wasu malamai sun shigar da cewa me ai shekara 2 ne duka da me da aihuwan da kuma mai shayarwa. To amma malamai suka ce wannan ba shi ne daidai ba, ya saba ma abin da yake da daidai. Summa amara subhanahu al-insanu an yashkura Allah ta'ala, sannan Allah ya ce me ya gode masa. Shi yasa Allah ya ce imalu ala Dawud shukura fa qalilun min ibadiyash shakur. Shi yasa yana ga cikin mafi kwaloluwan godiya wa Allah da mutum zai yi, ya bauta masa shi kadai. Kuma gode wa Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in da ku kididdige ni'imomin da Allah ya mana ba za su kididdigo ba. Allah ya sa mana ni'imomi da yawa a cikin wannan rayuwa tamu, amma me ta ya za mu gode masa? Mu bauta masa shi kadai, mu yi da'a wa annabinsa da ya turo, kuma mu bi abin da yake na Allah da manzansa da suka shari'a, mu gode wa Allah. Fa huwa mawjudun alhaqiqatul insan, shine asali dan adam an halice shi ne me akan fitra na la ilaha illallah. Saboda mai Allah ya ce wa idza kadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, bayi suka ce qalu bala. Duka bayi tun muna gadon bayan annabi Adam Allah ya ce mai shin kuɗin nan ba ni ne Ubangijinku ba? Suka muka ce duka ya Allah kai ne Ubangijinmu. Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wanda suka zo suka bauta ma wanda ba Allah ba a nan sun nemi sun saba ne, sun canja fitrarsu, sun bi layin shedan. Dama shedan yayi rantsuwa a gaban Allah cewa me sai ya canja, sai ya canja fitra, sai ya kawo kaza, sai ya kawo kaza. Duk wannan abin da mai shedan yayi ne. Kuma yana daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya ce a gode masa, wa qara'at lahu ta'ala bi shukri walidaini, kuma Allah ya ce me a gode masa kuma a gode ma iyaye. Shi yasa Sufyan bin Uyayna ya ce wanda yayi salloli 5 bayan sallan kuma ya gode, ya roki gafara ma iyayensa, to lalle me ya ci me ya gode wa Allah kuma ya gode ma iyayensa. Shi yasa a cikin sallah duk lokacin da mutum yayi sujjada ya dinga roƙa ma iyayensa gafara. Rabbi ghfir lahuma kama rabbayani saghira, rabbi ghfir li wal walidayya, kuma rabbi ghfir li wal walidayni, shikenan. Ba wani dogon kalma ba ne. Allahumma ghfir li wal walidayya, Allah ka gafarta min da iyayena. Kullun kar mutum ya gushe a wannan a cikin sallarsa aƙalla sau 5 ɗin nan, duka sujada in yayi ya faɗi wannan kalma, yayi haƙuri ya faɗi wannan kalma. Saboda me? Dan ya samu ƙwaloluwan abin da yake ciki. Ya zo asar na Abdullahi bin Zubair, yana da ɗa cikin ‘ya'yansa, sai da ya yi shi ƙare shekarunsa, kullum yakan ce Allahumma gafirli Asma'u binti Abubakar, Allahumma gafir Zubairu bin Awwam. A cikin sujjada yake faɗin wannan kalma. Iyayensa da ya bar duniya sai da aka samu ɗansa, ɗansa sai da ya yi ƙare rayuwarsa bai roƙi komi a wajen Allah ba face na addu'a ne mai iyayen shi. Aljaza'u min jinsil amal, gwargwadon abin da mutum ya yi shi ma za a bashi, za a masa.
Amma akwai hadisin da ake cewa birru abna'akum, abirru aba'akum tabirrukum abna'akum. Wannan ba hadisin manzo Allah ba ne, amma dai kalma ce mai kyau. Ku yi biyayya ma iyayenku, ƴaƴan iyayenku su me sai su muku biyayya, ƴaƴanku su muku biyayya. To akwai kwaloluwan biyayya da daraja da mutum zai samu, iya tarbiyyar da mutum zai iya yin sa ne, sauran ya bar wa Allah, ya dinga roƙon rahaman Allah. Saboda mafi kololuwan tarbiyya da komai ai babu kamar na annabawa. An samu dan gidan Annabi Nuhu bai bi shi ba, ai babu tarbiyyar da yafi na annabi. To irin wannan duka mutum ya dinga dubawa, ya dinga kiyayewa, ya yi ƙoƙarin godewa Allah da kuma mai roƙa ma iyayensa gafara. Li'annahuma sababul mubasharati ba'da Allah ta'ala fi ijabil insani fi hayatihi. Saboda su ne sababin rayuwarka na nan duniya da ka zo, su ne sila. Bayan Allah ya wajab ya kaddara za ka zo, amma su waye sanadiyan zuwanka? Su ne iyaye. Summa yarji'u al-jami'u ila Allah subhanahu fi akhirih fa yajuzu kalam kilahuma bi amalihi. Duka za su koma zuwa ga Ubangiji, 'ya'ya da iyayen. Sannan kuma me za a zo kuma dukkan su kowa za a masa sakamako da aikin da yayi. Wani zai zama iyayensa za su amfana da shi. Shi yasa hadisi ya zo manzo Allah yake cewa me? Idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min salasin: sadaqatun jariya aw ilmin yantafa'u bi aw waladun salihun yad'u la. In dan adam ya bar duniya, ayyukansa sun kare, sai abubuwa guda uku: ilmin yantafa'u bi, ilimi da ya koyar ake amfana da shi, aw waladun salih yad'u la, ko kuma me, da da ya bari na gari, ko sadaka jariya dai ya gida masallaci ko harijiya ko wani bishiya da ya bi, shine zai ci gaba da samun wannan ladan. Amma in babu wannan, to ba zai samu komai ba a rayuwarsa. Shi yasa Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce duk wanda ka gan shi yana addu'a ma iyayensa, to ɗa na gari ne shi. Duk wanda baya addu'a ma iyayensa kuma, to ba ɗa na gari ba ne. Haka Imam Ahmad ya faɗa. Saboda haka yake bincika ki gani, shin kina addu'a ma iyayenki ko baki? In baki, to baki cikin nagari. Amma in kina yi fa, kina cikin nagari. Duk wanda baya roƙa ma iyayensa rahama, saboda Allah ne ya umarni a ciki, wa qur rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira. Shi yasa fa wannan aya da take wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Wallahi wannan ayar tana daga cikin mafi kololuwan da duk lokacin da mutum ya tuna ta, ya tuna da darajar iyaye da matsayin da suke da shi. Wallahi babu kololuwan daraja da yafi kololuwa da zaka yi biyayya ba bayan Allah da manzansa sama da iyaye. Kuma wannan iyayen koda ba musulmai ba ne. Shi yasa akwai ayoyi, akwai asar da suka zo daban-daban game da wannan ayar. Ai yanzu abin da za mu karanta gaba zai alaka da me abin da yake ciki da sauransu. Malai ce wa yu'khadhu min ayati anna ni'matul walidi 'ala alwaladi muktasun bid dunya. Yana ga cikin ni'imar da za a samu cewa me ma'aifi ‘ya'yansa sukan amfani da shi akan wannan duniya ne. In kana da dukiya, ‘ya'yanka sun bar duniya, iyayenka sun bar duniya, ka yi amfani da wannan dukiyan wajen me? Ko sadakan ₦100 za ki yi, in kin ba da ɗarin nan ki ce ya Allah, ₦50 na iyayena, ₦50 nawa. Baki da naira da za ki iya sadaka sai ₦10, to in kin yi sadakan ₦10 nan ki ce ya Allah, wannan ₦10, ₦5 na iyayena, ₦5 nawa. Akwai ƴan uwan, akwai ƙawayenta, akwai ƴan uwa, akwai abokan ma'aifinki, akwai ƙawayen, akwai ƴan ƙawayen ma'aifinki. Wallahi kawai ki je ki gaishe su, saboda wannan gaisuwar zai jawo me su tuna da ma'aifinsu masa addu'a. Shi yasa hadisi ya zo, manzo Allah barka su tabbata a gare shi yake cewa me abarrul birra an yasila ar-rajul wudda abihi. Mafi kololuwan biyayya shine me da ya sadar da zumuncin me iyayen abokan ma'aifin shi. Abdullahi dan Umar suna tafiya, yana kan jakinsa, suna tafiya sai ya ga wani bakauye. Da ya ga wannan bakauyen sai ya sauka akan abin hawansa, ya cire rawaninsa ya naɗa ma wannan bakauyen, ya ɗauki jakinsa kuma ya bashi. Sai suka ce masa saboda me yasa Abdullahi dan Umar kai wannan? Sai ya ce wallahi wannan ɗin nan da kuke ganin sa, ma'aifinsa ai abokin ma'aifina ne, ma'aifinsa abokin ma'aifina ne.
Ashe wannan mene wannan sada zumuncin ne ya tuna Abdullahi dan Umar yi. Ashe akwai sauran aiki. Shi yasa manzo Allah aka zo aka ce masa, iyayena sun bar duniya, shin ya kare biyayyar da zan musu da komai ya kare? Sai ce a da saura, sai ran da ka bar duniya, numfashinka na ƙarshe ma in kana da dama ka ce Allah gafarta musu, saboda Allah ya umarnin a roƙa musu gafara. Wannan mafi ƙololuwa abin da mutum zai yi kenan, mafi ni'imar duniya da mutum zai samu a ciki ya musu biyayya. Saboda me? Alal abdu fa huwa ni'matud dunya wal akhirah ma'a, ni'imar duniya da lahira iyaye suna daga ciki. Wa ni'mal akhirati la yadri fihi li ahadu ma min al makhluq, bal huwa mahadan fadallahu min Allah ta'ala. Wannan falala ne na Ubangiji, in Allah ya ga dama ya ma ni'ima, in Allah ya ga dama ya ma azaba ranar tashin kiyama. Wa fil hadisi bin Abbas bin Abi Hurairah radiyallahu anhu, nabi sallallahu alaihi wasallam ragiba anfu salatan, qila wa man ya rasul? Qala man adraka abawai, man adraka walidayhi aw duhuma aw kilahuma summa lan yadkhul aljanna. Manzo Allah yake cewa me? An turmusa hancinsa a ƙasa, yayi asara, ya lalace. Sai sahabbai suka ce waye ya manzon Allah? Yace wanda ya riski iyayensa guda biyu amma bai aikin da ya kai shi gidan aljanna sanadiyar musu biyayya ba. Ashe muna da ƙofofi mafi girma wadda suka rage mana in mutum yana da iyaye, yi amfani da wannan ƙofar. Wallahi duk damuwan da mutum yake ciki a duniyarsa, akwai babu wanda zai ce bai san wani abin da iyayensa suka fi so a rayuwa ba. Dole akwai. To in kana dama ka saya a kai musu, in an kai musu ce to ina da buƙatuwa zuwa kaza da kaza ne, amin addu'a, ka roƙi addu'a, ana yi shi kenan, magana ya ƙare. Shi yasa Abu Huraira ya dinga kai kawo Allah ya sa mai ma'aifiyarsa ta musulunta. Ya ta kai kawo bata musulunta ba. Sai je samu manzon Allah ya gaya masa. Sai manzon Allah ya daga hannu ya ce ya Allah ka shiryi ma'aifiyan Abu Huraira, kuma Allah ka sa soyayyarsu. Shikenan Abu Huraira yana dawowa gida, sai mahaifiyarsa ta ce masa dan tsaya tukunna. Sai ya ji ta tana wanka, ta ce masa ya tsaya. Da ya tsaya ya ta fito take ce masa ai, sai tana fitowa ta ce mata ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shikenan ta yi imani. Abu Hurairah ya dawo saboda farin ciki da wannan abin da yake jin daɗi, abin da manzon Allah addu'an da yi mahaifiyarsa ta musulunta. Sai manzon Allah ya ce to Allah ka sa Abu Hurairah, duk da akwai maganganu da aka yi asar din, akwai maganganu da aka yi a kansa cewa duk wanda ya ce Allah ya gafarta ma Abu Hurairah da ma'aifiyarsa, shi ma zai shiga cikin addu'an da manzon Allah ya ce Allah ya sa mi Abu Hurairah Allah ya masa rahama da shi da mahaifiyarsa, kuma Allah ya sa a so shi. Yasa duk wanda baya son Abu Hurairah ba mumuni ba ne, ba mutumin kirki ba ne shi, mutumin banza ne. Kuma wanda ya mutu yana gaba da Abu Hurairah dan wuta ne shi, saboda yana gaba da abin da Allah ya ce yana so, saboda ɗaliban manzon Allah ne su. Duk wanda ya mutu yana gaba da sahabi ƙwaya ɗaya, yana ganin wannan sahabin ba musulmi ba ne, yana kafirta shi, to ya kafirta, baya da alaka da musulunci, saboda ya ƙaryata abin da Allah ya faɗa ne. Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah bai ce banda wani, banda wani, banda wani ba. Munafikai su ba sahabbai ba ne. Munafikai asali su ba sahabban manzon Allah ba ne, su ba su daga cikin sahabbai, ba a irga su cikin sahabbai. Su bai bin Salul da tawagarsa dukan su ba su da alaka da musulunci, su ba musulmai ba ne. To wannan na daga cikin abubuwan da mafi kololuwar da mutum zai tsira a nan duniya da lahirarsa, wallahi ne yayi biyayya ma iyayen shi. Yana da ƙofa babba in iyayensa suna raye, amma in ba su raye fa shikenan, su ma yana da saura. Duk lokacin da yake da dama ya taimaka musu, ya musu ya yi sadaka saboda su. A mutum na da dama ya san wani wajen da ana da buƙatuwa zuwa ga ruwan sha, ya je tona famfo ko bohol, ya ce wannan na yi ne Allah ya kai lada ma iyayena. Ya sa a tona musu rijiya, ce na yi ne Allah ya kai lada ma iyayena. To wannan abun mafi ƙololuwar ladan da zai samu Allah ne kawai ya sani. Saboda me? Manzo Allah ya ce babu mafi ƙololuwan abin da mutum zai samu lada sama da shayar da ruwa da yayi. Hatta tsuntsaye in ka lura gida suna sauka suna shan ruwa, ka dinga aje musu ruwan su sha. Manzo Allah ce me? Duk wani abin da yake da hanta in ka shayar da shi ruwa, Allah zai baka lada akai. Shi yasa biyayya ma iyaye abu ne mai girma. Akwai littattafai da yawa da malamai suka rubuta a game da abin da shafi biyayya ma iyaye. Hadisai kuma suna nan da yawa game da abin da shafi biyayya ma iyaye. In da mu kare daga farkon Ramadana zuwa ƙarshe, wallahi ba za mu iya kare Maganganun da malamai suke akan biyayya ma iyaye ba, da darajar da yake da alaka da iyaye, saboda babu mafi kololuwa abin da ya shafi mai biyayya ma iyaye. Kuma da sanadiyyar musu biyayya za a iya shiga gidan aljanna, saba musu zai sa a shiga gidan wuta. Ai akwai hadisi mai tsayi na Jurayj. Jurayj wani mutum ne mai bautan Allah, ya fita wajen gari ya je zanna. Ma'aifiyarsa ta zo ta ce tana kiransa Jurayj, bai ansa ba. Ta kira shi bai ansa ba, yana sallah ne. Sai ce ya Allah, sallata da ma'aifiyata, sai ya gabatar da sallarsa. Yayi ta zo yau bai ansa ba, ta zo gobe bai ansa ba, ta zo na uku sai ta ce Allah kar ka bar shi sai ka jarabe shi da me jaraba na mai fitinan karuwa. Kuma wallahi ana nan ana nan, wata sai ta zo tana zuwa tana fasikanci da wani a kusa da shi, sai ta mai ta yi ciki, tana aihuwa aka ce mata a ina wannan, sai kenan aka ce ai gashi gashi gashi. Aka je aka yi kace-kace da abin da yake nasa, aka yi kace-kace da abin. Bayan nan sai aka kawo shi aka ce da kana gwada maka kai na Allah ne ko, to ashe ƙarya ne dama. Sai ce yana da buƙatuwa zuwa ga a bashi dama amma zai abin da za mu samu shi. Ya roƙi ma'aifiyarsa ta yafe mishi, ya alula yi sallah, ya daga hannu ya taba cikin yaron ya ce masa ya babus, ya kai yaro, waye ma'aifinka? Sai ce arra'i, sai faɗi ma'aifin shi. Shikenan ya barantar da shi. Sai aka ce to shin za mu mayar ma gidanka da zinare ko azurfa? Ce a ku mayar min shi inda yake na laka. Saboda me yasa ya samu wannan darajar haka? An samu cikin tabi'ai, tabi'i ne shi, Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni, manzo Allah ya ce kana mujibud da'awa, duk abin da ya daga hannu ya roƙa Allah zai bashi. In yanzu ya ce Allah muna buƙatan a mana ruwa, wallahi sai an yi ruwan sama. Ya ce ya Allah muna so daga nan zuwa wata uku, ya Allah damuna ne, wallahi in ya roƙi Allah, Allah sai ya zama damunan yanzu sai an yi damuna. Ba yanzu ne ba damunan ko, amma wallahi sai an yi damunan saboda Allah zai ansa. Manzo Allah ya ce masa in ka haɗu da shi, ya gaya ma Umar, in ka haɗu da shi ka ce roƙa ma gafara. Umar fa darajarsa na uku ne a cikin wannan al'umma fa. In ka cire manzon Allah da Abubakar sai Umar. Amma ya ce ka ce roƙa ma gafara. Aka ce saboda me yasa? Ya kasance mai biyayya ne ma mahaifiyarsa. Ya sabu wannan saboda wannan daraja. To akwai biyayyar da mutum, shi yasa Annabi Isa kansa yake cewa me? Wa barran bi walidati walan yaj'alni jabbaran shaqiyya. Na kasance mai mafi ƙololuwan biyayya ne ma mahaifiyata, ban kasance mai mutumin banza ba mai saba mata. Wannan na daga cikin ƙololuwar daraja da mutum zai samu shine mai biyayya. Shi yasa Allah ya ce mai laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wa amila me duka Allah ya jero abin da yake da alaka da wannan. Ƙololuwan biyayya shine kai biyayya ma iyayenka bayan biyayya wa Allah da manzansa. Wannan na daga cikin abubuwan da mafi ɗaukaka da za a samu a wannan duniya da kuma lahira. Sai mu tsaya a nan saboda lokaci, gobe sai mu tashi wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmin fala tutihuma. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah iyayenmu Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Muna roƙon Allah duk wanda suke nan raye kuma Allah ya karɓi rayuwarsu akan musulunci. Muna roƙon Allah kowa na da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa, wanda ke gudun sharri da fitina kuma Allah ka tseratar da shi akai. Ya Allah muna roƙonka wannan rayuwa da muke ciki Allah ka mana sauƙi a cikin ta, Allah ka mana sauƙi a nan duniya da lahira, Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ka mana sauƙi da sauƙinka a wannan ƙasa tamu, wanda suke neman mu da fitina na gida da waje Allah ka mana maganin su. Muna roƙon Allah duk wanda suke da marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Muna roƙon Allah Allah ka mana sauƙi da sauƙinka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.